أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان على هادي الأمة المرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، yan uwa masu kallon mu da sauraron mu ta cikin wannan tasha tamu na Kano. Wa ba'd, yan uwa masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Tafarkin Shirya da ke zuwa muku akan YouTube channel ɗinmu na nan gidan rediyon Kano, Uwa Mabaɗa Mama. Za mu tashi a yau akan haƙƙin musulmi akan musulmi, wato dai gama garin musulmi, kowane musulmi. Mun yi haƙƙin Allah akan bayinsa, mun yi haƙƙin manzanni akan mutane, sannan a yau muna kan haƙƙin mutane gama gari akan 'yan uwansu. Kowa inda yau aka ce musulmi ne kai da ka shaida ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ke ma musulma ce, to wacce ta yi irin wannan kalmar shahadar ita ma tana da haƙƙoƙi da dama a kanki, ke ma kuma kina da haƙƙoƙi da dama a kanta. Waɗanne ne waɗannan haƙƙoƙi? Na farko shine ya zamto kana kula da ransa. Duk abin da zai jawo ka zama sanadin rasuwar musulmi, ya zama kayi sanadin ransa ko ki zamo sanadin rayuwarta ta rasu, to wannan haƙƙi ne babba akan ki, ki kula da shi akan musulmi. Kada mutum ya ganganta ran ɗan uwansa ya tafi a kansa, saboda wannan babban haƙƙi ne. Musamman ayar Allah da take faɗa, take cewa wajen kisa, Allah maɗaukin sarki yana faɗa ya ce wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidina fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu jahannama wa sa'at masira. Ya ilahi, lallai azaba ta tabbata ga wanda ya kashe mumini musulmi muta'ammidan da gangan, fajaza'uhu jahannama. Allah ya faɗa ya ce duk wanda ya aikata babban jarima irin wannan, ya sauke haƙƙi na kula da ran ɗan uwansa musulmi daga kansa, ya kashe wannan bawa na Allah da yake musulmi mumini, to jaza'insa shine jahannama khalidan fiha, kuma zai tabbata a cikinta. Sannan wa ghadiballahu alaihi, ya salam, fushin Allah ya tabbata ga wanda ya kashe rai, wa la'anahu, da la'anta, wa adda lahu jahannama, ya kuma tanadar masa jahannama, wa sa'at masira. Ya ilahi, lallai azaba ta tabbata ga wanda yake sanadin rasuwar musulmi. Yan uwa mu kula, wannan haƙƙi ne babban rayuwa. Allah da ya halicce ka ya baka rai, ya halicci ɗan uwanka musulmi ya bashi rai, ba tare da ya shawara da wani ba, ba tare da wani ya isa ya sa ya bashi ran ba. Ku duba, idan rayuwa ta zo rai zai fita, mutum yana gargaran mutuwa. Wannan ran da Allah ya ba mu aran shi muke ganin shi ba a bakin komai ba, idan yau zamani lokacin mutum ya ƙare, sa'arsa ta cika, ba za a ƙara masa koda da rabin sa'a ba idan lokacin nan. Allah yana faɗa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace mutuwa fa sai ta ɗanɗani mutuwa, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. To wannan ran da kuke gani, yayin da aka cire shi, yau wani in mutu a jininka, a danginka, ka sani babu wanda ya isa ya busa masa rai bayan Allah ya ɗauke wannan ran. To sai kuma wani yana da ransa kai sanadin rasuwar wannan rai, Allah bai yi ajalinsa ba, kai kai ajalinsa. Lallai babban laifi ne wannan, mutum ya kashe rai ko kuma ya sanadin ɗan uwansa musulmi ya rasa rai. Wannan babban jarima ce a addinin musulunci. Allah ka kiyashe mu mu zamto silar wani ya rasa rayuwarsa. Don haka mu kula da wannan haƙƙi, yan uwa musulmi. Sai haƙƙi na gaba shine haƙƙin mutunci, irdahu. Almuslimu akul muslimi. In muka koma hadisin da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma ya fitar da shi daga wanda Imamu Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa ya ce almuslimu akhul muslim, shi fa musulmi da kuke gani dan uwan musulmi ne. Haramun alaihi damuhu, haramun ne ga musulmi ya kashe dan uwansa, jininsa haramun ne gare shi, wa irdahu, da mutuncinsa. Me mutuncin mutum? Kada ka haike wa mutuncin dan uwanka musulmi, ya zamto kayi silar zubewar mutuncinsa a idan yan uwansa. Misali, mutum Ana ganin shi, wani ya zo yana yaban shi, ai wane ba ruwansa, kullum da carbinsa, bawan Allah, ya je masallaci, ya je sallah, shine aikinsa musulmi. Wani kawai ana ganin mutuncin sai ce, kai wanan waye gaya ma, ai ɗan kaza ne, ya ɓata mai suna, ya ɓata masa mutunci, ya mai sharri, ya mai ƙazafi, wanda ko gaske ne ba a ce ka bayyana ba, ballantana wani sharri ne, ƙage ne. To mutuncin musulmi ɗan uwanka haramun ne. Allah yana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce man satara musliman satarahullah, wanda ya suturta ɗan uwansa musulmi, Allah zai suturta shi. Allah ka suturta mu duniya da lahira. Ummul Khair Abubakar Cigar nake cewa mu ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen gidan rediyo Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.